To fa, wata sabuwa, asirin Maryam Yahaya ya tonu. Ita dai Maryam Yahaya kowa ya san tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ake zargin lalle wannan jaruma a halin yanzu ta yi cikin shege. Jiya ne dai muka wayi gari inda bidiyoyi suke yawo a kafafen sada zumunta, inda aka fito ƙuru-ƙuru ake zargin wannan jaruma da yin cikin shege a kafafen sada zumunta. Amma dai wanda ita har yanzu wannan jaruma lalle bata fito ta ce komai ba akan wannan zargi da ake mata. Sai dai mun san tunda haka ta riga ta faru, ana ta yaɗa wannan jita-jita, dole mun san gidajen jaridu za su iya kiranta su hira da ita akan wannan jita-jita da ake yaɗawa a kanta. Sai dai irin wannan sharri da ƙage da ake yi ma jaruman Kannywood ba shi ne farko ba kuma ba shi ne ƙarshe ba. Dama an saba yi musu haka. Ko da wani lokaci za ka ga ɗan fim yana cikin zamansa lafiya, ko dai a dinga yaɗa cewar lalle bai da lafiya, ko kuma a fito ana yaɗa ƙaryan cewar ya mutu. To ita kuma yanzu wannan sai gashi an fito ana yaɗa cewar lalle ta cikin shege. To amma kuma wani lokaci akan ce biri ya yi kama da mutum, saboda irin shigar da take yi na banza a kafafen sada zumunta, ana ganin ƙirjinta a waje. To ana ganin dalilin da yasa kenan aka ƙullo mata da wannan sharri. To amma kuma shi wannan mai magana cikin wannan faifan bidiyo ya fito ne yana ba ta kariya, ya ce lalle mutane bai kamata su dinga yin irin waɗannan maganganu a kafafen sada zumunta ba. Ya kamata idan ba za ka faɗi alheri ba, to lallai ka shiru. Inda ya ce ga abubuwa nan da dama wanda suke arewacin Najeriya, ya kamata mutanenmu a ce hankalinsu ya koma akan irin waɗannan abubuwa. Inda ya ce gashi nan kullum ana yin garkuwa da mutane, ana yin fyaɗe, sannan kuma ana sace-sace, wanda irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mutanenmu 'yan arewacin Najeriya su fito su dinga tattaunawa a kafafen sada zumunta, kuma sannan su kira gwamnati domin ta tsaya ta yaƙi irin waɗannan abubuwa. Amma ya ce sai ka ga mutanenmu ba akan irin wannan abubuwan suke fitowa suna magana ba, sai abin da kawai wanda bai shafe su ba shi za su fito su dinga magana. Inda ya ce lallai wannan abin da mutanenmu suke lallai ba abu ne wanda ya dace ba. Abin da zai baka haushi shi dai jaruman Kano lallai an sha samun su da irin wannan zarge-zarge wanda mutane suke musu, kuma da dama irin wannan zarge-zargen kowa ya san ba gaskiya ne ba. Duk da dai a kwanakin baya akwai wani jarumin fim kuma mawaƙi wanda ake kira ya fito ƙuru-ƙuru a wancan lokaci ya ce lallai 'yan fim ɗin nan akwai 'yan maɗigo a cikinsu, sannan kuma akwai 'yan luwaɗi a cikinsu. Sai dai shi ma wannan magana da ya faɗa a wancan lokaci lallai ta tada hazo a kafafen sada zumunta, inda 'yan fim da dama suka fito suka zage shi, inda suka ce lalle bai musu adalci ba, bai kamata a ce yana cikinsu ba ya fito yana ci musu mutunci. A wancan lokaci har ma aka yi barazanar cewa za a kai shi kotu, inda kuma lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce lalle za su tsaya mishi idan an je wannan kotu. Sannan kuma ya ce lalle in an kai shi kotu shi kuma zai fito ƙuru-ƙuru ya faɗi sunansu kuma ya nuna waɗannan mutane wanda suke wannan harkoki. To ganin cewa lalle 'yan fim sun san ba su da gaskiya, lalle akwai masu irin wannan harka a cikinsu, to dalilin da yasa a wannan lokaci suka shiru suka ƙyale shi, tunda shi ma ai ba fitowa ya ce lalle duka 'yan fim lalatattu ne ba, a'a, ya ce wasu sai daga cikinsu, kuma dama bai kama sunan kowa ba. Amma kuma yanzu inda an kai shi kotu lalle kaga zai faɗi sunan waɗanda ake zargi, kuma dole kaga a ƙarshe su ma za su fito su ba kansu kariya, kuma kaga mutuncin su ya zube. To amma tun da dama bai ce duka ba, ko su yanzu 'yan fim ɗin dama ai akwai wanda ake zargin cewa lalle 'yan iska ne, suna zuwa suna zinace zinace. To amma kuma lalle ba taɓa kama su aka yi ba, sai dai a cikin su an taɓa kama wata mace ƙwaya ɗaya wadda ake kira da Maryam Yana, shi ma ba yanzu ne ba, tun kusa sama da shekaru 20 da suka wuce baya. Lokacin ma lalle babu waya sosai, sai dai kwamfuta kaɗai. A wancan lokaci aka kama ta lalle tana zina da wani bawan Allah, inda suka ɗauka da waya. Tun daga wannan lokaci ne mutuncin 'yan fim ya fara zubewa a arewacin Najeriya gabaki ɗaya da ma kuma ƙasashen duniya, saboda ganin cewa lalle wannan abu da Maryam Yana ta lalle ba abu ne wanda ya dace ba, wanda kuma ko a yanzu lalle mace ta fito irin wannan za ka ga lalle ana tsanarta, ana gurarta. To balantana kuma yanzu waya ta riga ta yawa, wanda za ka gani abin da ba gaskiya ne ba da an fito aka fara yaɗa shi a kafafen sada zumunta, dan da nan za ka ga wannan abu ya yi shahara, ya yi nisa ko ina, da inda baka yi tunanin abu zai kai ba zai kai. Domin dai ka ga na farko da mafi yawanci gidajen rediyo su ne suka fi yawa, duk wani labari za ka same shi a gidajen rediyo ne. To amma tun da waya ta zo yanzu za ka ga daidai da aikin jarida yanzu waya ta riga ta lalata shi, domin yanzu za ka ga labari kafin 'yan jaridu su fito su buga shi duniya ta gan shi, za ka ga lalle mutanen mu sun ɗauki wannan labari a waya sun riga sun yaɗa da shi, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, haka za ka ga wannan labari ya tattara da kafafen sada zumunta. Sai dai dole har gobe idan ka saka gane menene gaskiyar labari, to lalle dole sai dai ka bi shafuka na gidajen rediyo, saboda su lalle ba su taɓa yadda su kawo irin wannan jita-jita ba, ko kuma su kawo labarin da suka san ƙarya ne, ko kuma labarin da zai taɓa mutuncin wani. Lalle su sai sun tsaya sun yi bincike, sun tantance menene haƙiƙanin gaskiyar abu, sannan kuma wanda ake jita-jita kan shi wani lokaci sai sun je sun same shi sun tattauna da shi kai tsaye, sannan su fito su buga wannan labari abin da ya faɗa.
Sannan su kuma su fito su sa mutane su gani su tabbatar. To amma shi kafafen sada zumunta, da wani ya ɗauko labari ya yaɗa, ko da na ƙarya ne akan ka, sai kaga shi ma wani yana gani, shi ma sai ga ci gaba ɗaya. Musamman yanzu mutanen mu, wasu abubuwan dama ana yin su ne dan a samu kuɗi. Shi yasa kake ganin kowane rikice-rikice na malaman mu na addini da yake karewa, wasu dama duk suna yi ne dan su samu kuɗi. Ba wai malaman addini ne ba, a'a, suna shiga rigar malanta ne domin su tayar ma malamai da hankali. Sai kaga wancan ya fito ya zagi wancan, wancan ya fito ya zunguri wancan. To sanadiyar haka sai ga ai ta rikita rikita. Kuma wasu duk suna yi ne dan neman followers, dan samun kuɗi. Yanzu ko wannan malamin addini wanda ake kira da Dr. Hussein Kano, kuna gani kullum da ya ga an daina yayin sai ya fito ya ɓatanci ga annabin Allah. Kuma abin da zai baka haushi, har yanzu musulman mu sun ki ƙoƙarin a ɗauki mataki a kansa, duk da yana ƙasar Libya. Ai can ma akwai musulmai. Ya kamata lalle musulman da ke ƙasar Libya su ya kamata su ɗauki mataki akan Dr. Hussein Kano akan wannan ɓatanci da yake yi. Wanda kuma kuna ganin ko kwanan nan abin da ya fito kuru-kuru ya ce lalle shi bai san a je lahira ya samu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma da kansu su kansu ƴan izala ƴan ɓangaren su sun fito sun ce lalle wannan kalamai da malamin addini Dr. Hussein lalle kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ne ba, kuma ya kamata ya fito janye wannan kalamansa. Duk da dai wasu malaman sun ce lalle idan har ka suke kai batanci ga annabin Allah, to lalle ba magana janye kalamai, dole sai an maka hukunci, shine kuma hukuncin ka kisa ne wanda za a sare kanka. Domin ko shi babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, kowa sai yanzu wannan malamin addini yana gidan yari a tsare, kuma ba wani abu ne da aka tsare shi ba, shi ma ana zargi ya batanci ga annabin Allah ne. Kuma a wancan lokaci ma shi ne ce a zo a yi zaman muƙabala, yana hangen cewa lalle ya da gaskiya, kuma waɗannan malamai da suke zargin sa cewa lalle ko da wani lokaci zai iya ƙure wannan malamai dan an yi wannan zaman muƙabala. To amma kuma a ƙarshe da aka zo aka yi wannan zaman muƙabala, lalle Sheikh Abdul Jabbar bai ƙure wannan malamai ba, sun sannan kuma malaman nan su suka zo suka ƙure shi. To dan haka kun ga bai kamata lalle idan mutum ya san bai da gaskiya ga abu ba ya dinga jawo abin da zai zo ya ja mishi matsala. Ya kamata lalle ko menene ka dinga kiyaye ko da wani lokaci, lalle ba sai ka zo ka shiga wannan matsalan ba a ƙarshe kuma sannan kuma ka zo ka dinga da na sani. Domin shi kanshi yanzu babban malamin addinin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara yanzu yana da na sani wannan ɓaran da a wancan lokaci, tunda yanzu gashi an tsare shi kusan shekaru 5 kenan yana gidan yari, wanda kuma duk wata hanya da ya kamata lalle domin a samu a sulhu a saki wannan babban malamin addini, amma kuma a ƙarshe yanzu ba a sake shi ba saboda wannan hukunci da aka riga aka yanke masa. To kaga da a ce tun farko tun da aka nuna cewa lalle wannan abin da yake ba daidai ne ba, kuma ya riga ya amsa cewa lalle wannan abin ba daidai ne ba ne, kaga da shikenan. Tunda ko lokacin da aka yi wannan muƙabala ya fito ya ce lalle yana neman afuwan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan kuma ya neman afuwan Allah da manzansa, amma kuma daga baya dawo ce gaskiya shi abin da yake kai shine gaskiya. Wannan kuma da ya yarda da wannan tun a wancan lokaci da an warware wannan matsala. To amma kuma sai dawo ya ƙaryata kansa da kansa. To sai dai haka gwamnati ce to lalle tunda lalle ya yarda cewa lalle bai kuskure ba, to a tafi da shi ita kotu ita ce ta tantance. A ƙarshe kuma da aka je kotu lalle ta kama shi da wannan laifin da ake tuhumarsa, wanda kaga shine ya ja mishi halin da ya shiga ciki a halin yanzu, wanda kuma har almajiransa gaba suka fito suka yi barazana, suka ce lalle dole gwamnatin jihar Kano ta sake shi, in ko ba haka ba za su fito su yi zanga-zanga, su ɗauki mummunan mataki. To amma kuma ganin haka shi sai aka ɗauke shi daga jihar Kano, inda kuma aka mai da shi garin Abuja, wanda har yanzu haka yana tsare a garin Abuja. Nan kuma lalle ba su tabbatar da cewa ga ranar da za a da shi jihar Kano ba, tunda kuma ko da lokaci idan ta gwamnatin Abba Gida Gida lalle ba ta kurɗa kurɗa ta saki wannan bawan Allah ba, to lalle watan wata rana wata gwamnati in ta za ta isa hannu a ƙarshe a yanke mishi hukuncin kisa kamar yadda aka yanke mishi a tabbatar da wannan kisan, ko kuma a'a wata gwamnati kuma ta sa hannu a sake shi, tunda haka na iya faruwa, tunda yanzu akwai masu laifi da dama a ƙasar nan wanda duk an riga an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma kuma da ƙarshe sai ga lalle an musu afuwa kuma an ƙyale su sun fito sun ci gaba da rayuwa kamar ba su taɓa aikata wani laifi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kowa da abin da yake faɗi, ta yi cikin shege, ta aihu. A'a, baban yaron ya ce idan an zubar da cikin zai kai ƙara. A'a, 'yar anguwarmu ce, muna kusa da ita, ta yi cikin nan kuma ta haifi ɗan shege. Dukkan wanda yake magana baya kiran sunan wanda ta yi cikin. Kuma idan za ku zaga ku bincika, sai kun samu cewa wannan zance babu shi, kawai shiri ne na trending, shiri ne na maganan mai magana. Wa'yansu sun ɗauka cewa gaskiya ne, sun ji wa'yansu sun faɗi yasa suka hau suka nanata suka faɗa a fejinsu. Wa'yansu kuma daman burinsu kawai tunda maganar ya zo su yi magana a kansa domin su cika adadin followers ɗinsu da ba su da shi. Wa'yansu kuma sun san ƙarya ne kuma suka hau kan maganar suka yaɗa wa duniya. Menene ribar yaɗe-yaɗe kan abin da yake ba gaskiya ba? Muna da matsalar rashin tsaro a Najeriya. Muna da matsala na ƙarin haraji da gwamnati ta yi mana a Najeriya. Muna da matsala Na mutanen da suke yankunan da babu zaman lafiya. Idan yau wani abu ya shafi ƙasa, ba kowa zai fito ya magana ba, sai abin da in ya tashi trending ne, ko abin da ba shi da wani alfanu cikin al'umma. Za ku ɗaga jijiyar wuya, ku fito kuna ihu, kuna jan hankalin mutane, kuna kiran mutane kan maganar. Kuma magana ce na ƙanzon kurege, magana ce wanda babu gurbinta, magana ce wanda babu ita. Kowa abin da yake faɗi daban-daban, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza, har sun faɗa yaɓa suna suna jingina wa Maryam Yahaya. Wayansu su ce Maryam Yahaya ne, wayansu su ce wacce ce, wayansu su ce kaza ne. Yan fim ɗin nan ɗaiɗaiku ne wanda ba ɗaura musu wannan sharrin ba. Wal kuma duka magana ce ta kanzon kurege, magana ce wanda babu gurbinta, karatu ce ta kanzon kurege wanda babu shi. Da Allah ku ji tsoron Allah. Ku san me za ku faɗi kan abubuwan da ya dame mu a ƙasa. Ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga yaya ɗan laifin wani daga cikinmu ko wani bawa, domin idan baka kiyaye ba, in baka yi wasa ba, kafin ka koma ga Allah sai kai ma ka aikata wannan laifi da kake yayatawa yayaɗawa akan wani. Saboda haka mu sani kowane ɗan adam yana da nashi irin ƙaddarar, ko da ya kasance gaskiya ne, duk da ma ƙarya ce babu wannan batu. Bai kamata a ce mun shige gaba wajen yaɗa wannan bayanai ba. Kamata ya yi mu taya su da addu'a, koko da addu'a wa mu kanmu kar Allah ya sa ƙarshenmu babu mummunar ƙaddara a cikinsa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa namu Najeriya. Dukkan azzalumai da suke da hannu cikin rashin tsaro da ke wannan gida, wannan ƙasa, wannan gari, wannan al'umma namu ta Najeriya, Allah ka tona musu asiri. Allah ka bayyana su ya Allah. Idan ba masu bayyanuwa ba ne, Allah ka wargaza su ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Zan yi magana akan wayannan mutanen guda uku: Sarki Ali Nuhu, Boss Adam A Zango da kuma mai martaba Sarkin Waka. Mutane da yawa sun ga wayannan mutanen a wani level, a wani mataki na sama, amma ba su sanya aka yi suka zama ba, kuma suna so su zama kamar su. Amma yanzu zan gaya muku hanyoyin da suka bi suka zama abin da suka zama. Duk wata baiwa da Allah ya baka, kowace ce, ka dage mata, ka dage mata, wallahi zaka cimma abin da kake so ka cimma. Ba kana kwance ko kuma kawai kana tunanin zaka zama wai shine zai sa ka zama ba. Wallahi tallahi aiki ake yi kafin a zama abin da ake so a zama. Wayannan mutane, abin da yasa ce zan yi misali da su, na san su, na san wasu abubuwa a kansu, shi yasa dole zan yi misali da su. Bari mu ba fara da Ali Nuhu, King of Kannywood. Ali Nuhu, kaga na farko, duk wanda ya san Ali Nuhu ya san mutum ne mayan fim, yana so ya yi fim, yana so ya bada gudunmawa sosai akan harkar fim. So da haka duk inda fim ya kai shi, wannan dagewar tasa ita ce ta kai shi. Ba zan manta ba, akwai lokaci da muka je ofis ɗinsa, abin da ya ɗaure min kai, wai King of Kannywood maimakon ya zauna yana huta a wannan ofis ɗin nasa, wallahi editing muka gan shi yana yi, editing ɗin fim ɗinsa na Alaƙa, lokacin Alaƙa yake yi, wallahi editing muka gan shi yana yi. Ya zai fa iya bada a yi subtitle ɗin, subtitle ne muka ga, eh sorry, subtitle nake son ce, wannan na kasan fim zai fa iya bayarwa a yi. A'a, ba zai bayar ba, saboda yana so ya yi abu mai kyau wanda za a gani a ce eh, an yi abin nan. Kaga maimakon ya kwanta ya huta kawai, a'a, ina, ya dage kawai. Me yake yi? Yana subtitle, saboda bai yadda za a iya mai irin wanda yake so ba. Kuma bayan wannan yana directing din fim, kuma kullun researching ɗinsa, sai aka wannan ɗan fim ɗin na kaza ya zama kaza, to ni ma zan zama wannan abin. Kullun ya dage aiki tukuru, ba shi da lokacin bata lokaci, ya ba wa fim duka lokacinsa. To dan me fim ba zai yi masa abin da ya kamata ba? Fim sai ya kai shi duk inda yake kai masu fim. Yanzu Sarki Ali Nuhu ina ne bai kai ba? Ko da a ce yau babu Sarki Ali Nuhu, ba zai tarihinsa, in ka ga tarihinsa ba zai rushe a harkar fim ɗin Hausa ba. Tarihinsa ba zai taɓa rushewa ba. Saboda me? Saboda ya ba wa abin muhimmanci, kuma wannan abin ya sa a gaba, kuma sai da ya cimma abin da yake so ya cimma. Kuma har yanzu yana da burin wasu abubuwan da yake so ya a fim, wanda kuma nan gaba sai ya yi su. Amma ka tashi kaga Ali Nuhu a wani level, sai kake tunanin haka kawai ya kai wannan level din. Kai kawai maimakon ka dage ka kai wannan level din, ko kuma ka yi irin abin da ya samu abin da ya samu, a'a, kana nan kana tunanin Ali Nuhu bai taimaka maka ba, ya kamata Ali Nuhu ya dinga taimakawa yan fim, yana da kuɗi, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ba wannan ne tunanin da ya kamata ya dinga zuwa kwakwalen mutane ba. Me Ali Nuhu ya zama Ali Nuhu, ni ma zan yi wannan abin na zama Ali Nuhu, shine abin da ya kamata. Na bi Boss Adam A Zango, kai, ni wannan mutum ma ni ma san me zan kira shi ba. Yadda ka san aljani haka zan kira shi. Kaga yayi directing din fim, yayi kiɗa, yayi waƙa, Yayi me yayi acting, yayi duk wani abu wanda ake yi a entertainment, har editing ba wanda baya yi. Abin da zai baku mamaki, shi fa waya in kuka ga yana danna waya ma, wani lokacin abin da yake yi editing yake yi a cikin waya. Shi ma akwai lokacin da muka zauna da shi a studio din Kashifa a Gwammaja. Ana fa zaune ana hira, wannan ya faɗa, wannan kowa yana abin nan. Shi fa aiki ake yi masa a lokacin, ya gama recording, amma a wayarsa editing yake, yana gyaggyara wasu videos wayanda yake so ya posta. Bai yadda ya zauna minti ɗaya yana zaune wai yana ba abin da yake yi. Ni fa ina ji Boss Adam A Zango bai taɓa samun lokacin kansa ba kamar lokacin da yayi wannan cutar ba. Mutane suna tunanin ko ban san shi ba, ban san shi ba. Mun zauna da shi fiye da yadda kuke tunani, na san shi farin sani. Yayi wannan, yayi wannan, yayi kai. Bari in gaya ma wani abu, malam mai jina. Idan har fa idan tunaninka baya baka, kamar yanzu in ka zauna kana hira, ka bata lokaci, kai awa 1 kana hira da wani, tunaninka bai zo kaya asarar lokaci ba, to wallahi da sauranka. Idan ka zauna kana hira da wani, kawai hira ba ta amfani ba, kawai hirar ka eh kaza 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 kaza, hira ba abin da ta amfane ku. Idan ka tashi a zuciyarka baka ji kaya asarar lokacin ka ba, to wallahi da sauranka, kuma ba ka cimma wani level wanda kake so ka cimma ba. Wa'annan mutanen da kuke gani, idan kuka ga aikin da suka dinga yi da kuma wahalar da suka dinga gani, suna tsallakewa, suna ji, suna gani. Sannan mu tsallaka kan mai martaba Sarkin Waƙa. Idan ka san yadda mai martaba Sarkin Waƙa yake kulla kansa, yayi kiɗa, yayi waƙa, ya wuni tun daga safa har dare. Idan wannan fa aikin da kuke gani na ƙwaƙwalwa ko ya fi aikin fa, ni gan nake ya fi aikin gumi ma wahala. Dai aikin gumi ba za mu fice komai a kansa ba tunda ba aikin mu ba ne, amma aikin da ake yi da ƙwaƙwalwa, na rantsi da Allah, idan mutane sun san wahalarsa, ka zo za ka yi waƙa, kana so kai za ka yi kiɗan, kai za ka yi waye ɗinka, kuma komai ya ma daidai. Idan ka san wahalar da ake sha, lokacin da ina koyan mixdown na kwamfuta, akwai wani abokina, idan ya zo na kunna fanka na yi waye, lokacin ina yawan zama a studio, na rantse muku da girman Allah bacci yake yi, zai bacci da kusan awa 5, awa 6, amma ya farka ya ganna akan kwamfuta. Kawai ina so na koyi abin da nake so na koya. Kuma in kuka san wahalar da ake sha, za ku yi mamaki. Amma me? Saboda zuciyar ce take ginuwa akan sai ta cimma abin da take so ta cimma. Haka mutum zai kulla kansa a ɗaki sai ya iya abin da yake so ya iya. Amma kai duk ba kai wannan ba, mutum ya matuƙar shan wahala, ya kai wani level, kai kuma burinka ko da yaushe wai ka zama shi. Wallahi ba za ka zama ba a tunani ba. Tunani ba ne yake sa mutum ya zama abu. Wani kawai tunani yake yi, ai lokaci na zai zo. Ba lokaci ba ne kadai, lokacin ka zai zo, haka ne, amma fa sai kayi aiki tukuru, malam, sai kayi aiki tukuru, dole sai kayi aiki tukuru. Wayannan mutanen da ka gani sun yi aiki tukuru kuma suna kan yin aiki tukuru, shi yasa suka zama abin da suka zama. Sannan bari in yi muku wani misali na ƙarshen nan. Lokacin da aka fara Facebook monetization, lokacin da Facebook suka fara biyan kuɗi, muna na farko farkon wa'inda aka fara biya a farko farko. Aka buɗe min wani abu wanda ake ce masa ads on reel. Na rantsi da girman Allah, duk duniya sai ta san an buɗe wannan abu. Ba ya gaya mutane nake ba, sai na damu kowa a Facebook. Kai, sai na kai na kawo, in har za ka yi scrolling a Facebook, wallahi sai ka gani. Ni ba ban yadda wai ina da abin da zan wai in ɓata lokaci in ƙin wannan abin ba, wallahi ƙarya ne. Da asuba, daga ƙarfe nawa ake asuba, ƙarfe 5 ma misali, zuwa gari ya waye, na yi bidiyo guda bakwai na ɗora. Munafiki, ɗan leƙen asiri, ba abin da ba a ce mun na ji. Ina kwance akan gado na haka, zan ɗauki waya sai na yi bidiyo guda bakwai, sannan zan ɗan koma baccin bayan asuba. Kai, a wuni ɗaya sai ne ma bidiyo guda 20 a lokacin nan. Kun san saboda me? Saboda ads on reel. Idan ka ɗora bidiyo a reel, zaka samu mahaukatan daloli. A wata zaka iya samun dala kamar 5,000 ma, bari ma takaita muku, kamar 5,000 zuwa abin da ya sama. To yanzu wannan wani da wannan damas, amma haka zai kwanta yana bacci. Ni ko ban yadda na kwanta ne bacci ba, gara na ɓata wa kaina lokaci na yi abin da ba ma a yi. So da ni dai ban san wanda a rana zai iya ma bidiyo guda 20 ba, amma lokacin da dukkan Facebook sai da na gagaru kowa. Kai, in gaya muku gaskiya, gaba ɗaya ba ban fi shekara 3 da ban kai shekara 2 kai da fara Facebook ba, wallahi. Amma yanzu ƙarya ne mutum yana sa data yana shiga Facebook yana scrolling ya ce ma bai san ni ba. Me ya kawo haka? Hard working. Kuma abin da nake so na cimma, kuɗi ne nake so na samu, kuma na same su, alhamdulillah. Daidai ni, ba wani masu yawa ba, amma daidai ni ina samun su kuma ina kan neman su. Ni ba abin da yake kwakwalwata, ba so nake wai kai ka bani kuɗi ba. Kai da zaka bani kuɗin, kafi ni kuɗi ne zaka bani kuɗi. To ni kuma ya za a yi kai ɗin na zama kai? Ni shine lissafi na. Kowaye ni, ya za a yi? To mutum ne, kana da kai ɗaya, ina da kai ɗaya, kana da ƙwaƙwalwa, ina da ƙwaƙwalwa, ina da ido biyu, kana da ido biyu, me kafi ni? Ba abin da kafi ni. To kai da zaka bani, ba wai bana so a bani ba. In ka bani, alhamdulillah, na gode, ina so, tunda wannan tukuiti ya ba menene, ba wai in aka ba mutum a ni abin da na fi damuwa da shi ba wai ka bani ba ne na fi damuwa da shi, ka gane? Ni kai da zaka bani, ya aka ka level ɗin ka kai level ɗin da kake ba zaka ban, to ni ma wannan level ɗin da kake kai shi nake so na kai ko na wuce. Shine abin da yake kwakwalwata.
To wallahi wannan tunanin ya kamata duk mutane su sa a ƙwaƙwalwa. Ko ba dole sai kana irin wannan harkar tamu ba, ko a wani harka kake, in ɗan kasuwa ne kai, mai gidanka ya aka ya zama kaza, ba wai cutar sa zaka yi ko ka ringa ɗaukar mai kuɗi ba. Ya aka ya zama wahala ya sha, yayi dako, yayi me, yayi me. To kai ma yi wa'annan abubuwan ka cimma abin da ya cimma. Aiki tuƙuru, kar ku zama masu ɓata lokaci, kar ku zama kuna da awannin ɓata lokaci. In har ba wani abu kake mai mahimmanci ba, gara ka bar shi ka je ka yi abin da kake ganin shine zai fushe ka. Bacci da wani abin nan ba naka ba ne ba. Mu fa idan kuka san yadda muke rayuwar mu ta hana ido bacci, Allah da ya samu dace. In kun karu da wannan bidiyon, ku yi min liking, abin da bana cewa ai mun, ku yi min liking, ku yi min sharing.